A bayan goyon bayan da ƙasar Rasha da kuma wato ƙasar Koriya ta Arewa ke ci gaba da bawa ƙasashen Burkina Faso da kuma Nijar, musamman ma dai a kwana-kwanan nan yadda aka ga ƙwarin gwiwa da ƙasar Rasha take bawa ƙasar Nijar da kuma yadda take gargaɗin ƙasashe irin su Faransa da kuma ƙungiyoyi irin na su ECOWAS, ma'ana dai game da musguna ma sojojin na Nijar da suka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum da ma sauran ƙasashen Afirka da cewa a sakar masa mara su yi mulki ko kuma su ceto ƙasashen su yadda ya kamata. Yanzu haka dai za a iya cewa hankula sun karkata ne daidai da wani zama da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi ko kuma taro da aka yi na ƙasar wato na ƙungiyoyin G20, ƙasashe manya-manya masu tattalin arziki. Sai dai kuma za a iya cewa Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suka tura wakilansu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A barkanmu da warhaka, sannan mu da sake saduwa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka. A yau za mu tattauna ne dangane da abubuwan da suka faru a wannan sati, a musamman ma goyon bayan da ƙasar Rasha da kuma a Koriya ta Arewa take bawa ƙasar Nijar da ma kuma irin ƙasashe na Mali, duk da dai ƙalubale da ƙasar Mali take fuskanta da kuma Burkina Faso. Ƙasashen Mali da Burkina Faso dai suna fuskantar wato matsaloli wanda za a iya cewa matsaloli ne dai nasu na cikin gida, amma dai za a iya cewa suna fama da irin wannan matsaloli ne a sakamakon cewa a ƙasar Faransa ko kuma a ce tun daga lokacin da suka yanke hulɗar su da kuma alaƙar su da ƙasar ta Faransa. To yanke dai wannan alaƙa da suka yi tsakanin su da ƙasar ta Faransa, sannan kuma a cikin waɗannan sojoji na Nijar da kuma wato a Burkina Faso da Mali, wato suna neman tallafi daga ƙasar Rasha, kamar yadda aka yi kirarin cewa wato ƙungiyar nan ta sojojin haya na Rasha wato na Wagner, wanda wato shugabanta ya rasu a kwana-kwanan nan, wanda ya mutu a wani haɗarin jirgi. To an tabbatar da cewa wannan ƙungiya tana ɗaya daga cikin ƙungiyar da ke tallafa ma waɗannan wato sojojin a Afirka, musamman ma ɓangaren Nijar da kuma a Burkina Faso da Mali. A daidai gabar da dai suka rabu da wato ƙasar Faransa kuma ake ganin cewa sun rungumi a wato ƙasar Rasha. Tabbas ƙasar Rasha ƙasa ce da take da matuƙar ƙarfin soji a yanzu haka, wanda za a iya cewa babu wata ƙasa a yanzu da take da yawan adadin makaman da ƙasar Rasha ke da shi. Wannan yasa ake ganin cewa tabbas ƙasashen na Afirka, musamman ma a Nijar da kuma Burkina Faso da Mali, sun kama wato tudun wato mun tsira. Musamman ma za ana ganin cewa masana ko kuma masu sharhi kan al'amuran yau da kullum na ganin cewa wannan abu zai taimaka. Wannan dai shine wato jakadan da ya wakilci ƙasar Faransa a ma'ana taron da aka gudanar a yau na Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma ƙasashe wato na G20 wanda suke da matuƙar tattalin arziki. A sai dai wani abun mamaki wanda za a iya cewa a nan, kamar yadda kuke gani a wannan jak wanda ya wakilci Nijar a wannan taro, a kuma tuni dai wato Majalisar Ɗinkin Duniya ma ta amince da wannan mulki na sojoji da suke yi. Wannan kenan ya kawo ƙarshen cewa a zargin da Faransa ke yi ko kuma na ƙoƙarin dole sai sojoji sun dawo da mulki hannun farar hula, da alama dai ya ci tura. A taron da ya samu halaccin manya-manya wato shugabannin ƙasashen Afirka, ciki kuwa har da Kashim Shettima, mataimakin shugaban Najeriya, a wanda ya wakilci Najeriya kenan. Sannan kuma ita ma Nijar ɗin ta samu wakilci, wanda kuma za a iya cewa a wannan wakilci a ƙasar ta Nijar ta ƙara fitowa a idon duniya, kasancewar ta samu goyon bayan wannan taro da aka gudanar a yau. Wannan dai taro ne mai matuƙar muhimmanci wanda manya-manyan ƙasashen duniya ne suke shigarsa. To sai dai abin mamaki shine yadda wato aka tsinci ƙasar Nijar ɗin a ciki, sannan kuma ta samu goyon baya game da wannan juyin mulki da suka yi. A ma'ana dai yanzu haka an amince ma ƙasar ta Nijar ta ci gaba da kasancewa a ƙarƙashin mulkin soji, sannan kuma za ta iya wato ra'ayinsu ne su bari farar hula ya dawo ko kuma su ci gaba da wannan mulki a ƙarƙashin kulawar sojoji. Wannan dai taro za a iya cewa ya samu halartar manya-manyan shugabannin ƙasashen Afirka da ma ƙasashen Larabawa, wanda za a iya cewa gaskiya a ƙasar Nijar ta samu ci gaba ƙwarai da gaske. Najeriya da Nijar duk suna cikin wannan to ƙungiya, kuma a yanzu haka wato Nijar ɗin za ta ci gaba da hulɗa da ƙasar China da kuma ƙasashen Burkina Faso da Mali, amma dai ta yanke alaƙarta da France.